He beat me till I fell on the ground. It took a long time. I could say maybe about 5 minutes, the beating. I've been trying to defend myself. So I fell to the ground. He restrained me and asked some two ladies there in the office sitting, watching what was happening, to search me and remove my phone. Well, after all, I've been able to call my man. He heard part of the conversation, the assault. He heard greater part of it. And when they took the phone, I managed to run away. I opened the gate and ran away. Good evening, everyone. My name is Mariam, Mariam Sulaiman. I'm a resident of Kumasi, but live in Accra now. I want to share an incident with you that happened yesterday, 16th February 2022. I went, before that, have to say something. Why is it all this discrimination, this hatred against the Muslims and the Hausa people of Ghana? How can you tell someone whose grandfather came to reside in Ghana, particularly in Kumasi, for over 30 years before Ghana attaining its independence? We all know most of these veterans who fought for Ghana were Muslims, were Hausa people, were what they call Pepe, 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 or whatever. I don't even know how to pronounce it. Like, I wonder why this hatred, why this discrimination in 2022, and people are still discriminating. When are we going to be Ghanaians? 30 years before independence, my grandfather resided in Ghana. He gave birth to my father 53, 4 years before independence. Then you come and tell me I'm not a Ghanaian. Well, this is what happened. I went to the passport office to renew my passport. That was yesterday, 16th February 2022. At the vetting level, they were like, they can't believe I'm a Ghanaian just because I can speak Twi, I can speak any other Ghanaian language. Well, so speaking a Ghanaian language is a requirement for you to be a Ghanaian, right?
How many Ghanaians that we have never speak any Ghanaian language? Across all the tribes, we have people who don't speak. A lot of our children, they grow up from home speaking English. They wouldn't be able to speak even some correct Ghanaian dialect. Well, this issue or this incident has showed me a lot of hatred. And I believe this scarf I'm wearing is one of the reasons for that hatred. Well, at the vetting, they refused to believe I'm a Ghanaian. They interrogated me for more than 3 hours. I told them all my story, all my history. And I told them they cannot say my story is not real, it's not logic. It is up to them to go and investigate before they can conclude. At a point, I was exhausted, tired, hungry, thirsty, and I had to take my medication 2 hours earlier. I just packed my documents and I told them, I'm leaving, I'm leaving, I'm going. I walked with my own legs to come and renew my passport. If you are not renewing my passport, I'm leaving. After all, it is not only your office that renew passports. I went to Tema Passport Office. Yeah, Tema Passport Office. So at point when I wanted to leave, they said they wouldn't let me leave. I said, okay, then they should either arrest me, hand me over to the authorities, and process me for court, or should let me go. They cannot hold me against my will in that office. And I picked everything and I left. I left the office. I walked through the corridor. By the time I got to the entrance of the building, about 5 of them blocked my way and circled me. And there was this man, they call him Boss Boss. I don't know who he is, what security agency he belongs to. He held me, forcefully dragged me back to his office. He seized my phone, seized my documents, my passport, my bag, and asked me to sit. I declined. I managed to snatch my phone and quickly put it inside my dress. And I dialed the last number I called, that was an immigration officer who witnessed and endorsed the form for me. I told him what was happening, and he stayed online for quite long time. He has heard what was happening. This man got furious. The boss. He got furious. Came to take the phone from my bra. I refused. I tried to bite his hand when he was putting it inside my bra, touching my breast. Well, so when I did that, he started beating me. Yes, you heard it well. He beat me till I fell on the ground. It took a long time. I could say maybe about 5 minutes, the beating. I've been trying to defend myself. So I fell to the ground. He restrained me and asked some two ladies there in the office sitting, watching what was happening, to search me and remove my phone. Well, after all, I've been able to call my man. He heard part of the conversation, the assault. He heard greater part of it. And when they took the phone, I managed to run away. I opened the gate and ran away. The boss came after me and pushed me to the ground, then held one of my feet and dragged me back to his office. When we got to the, like, I was lying on the ground and he dragging me, holding my foot or my leg. So I used my free foot against the wall at the entrance of his office, and I was shouting to people to help. Fortunately, there were a lot of applicants. I asked, I pleaded with them, someone should take his phone and video what was happening, at least record what was happening. I don't know if anyone has done it, but I've seen a couple of people holding their phones in a way that shows maybe they are videoing what is happening. The man took my scarf and my shoes and took it back to his office. He already has my phone, my bag, and my documents, my passport. Well, I ran to the street. A certain policeman in uniform who witnessed part of the incident, but he thought I was wrong at the beginning, so he helped the boss to restrain me. He came after me and he was apologizing that he didn't know what was happening, but I should come with him To the nearest police station to lodge a complaint. I went with him, but the station commander or whatever, as if he's a brother to the boss. Meanwhile, he did it. Okay, at least he doesn't. I don't even know. I didn't even know the person's name. I just say someone at the passport office. He was just defending, justifying what he did. Now, even if I'm a foreigner, even if I forged or I bought my passport, he has no right to lay a hand on me. He has no right to assault me physically. He has no right to subject me to sexual harassment. And he has no right to subject me to psychological trauma. Even if I'm a criminal, and those who did the passport for me, they are to be questioned, not me. If I tell them to put their hands in fire, would they? So I'm just trying to show that what they did, even if I were a criminal, even if I have forged the passport as they claim, this is out of law. But for Ghana, everybody takes law into his own hands. The martial law. I don't know. Maybe we have to uprise for our rights. Yes, we have to uprise for our rights. Those people who claim they are Ghanaians, many of them, of their ancestors, never fought for Ghana. They even sold Ghanaians and sold the land of Ghana to the colonial masters. Yet now, and most of our ancestors, whom they call us foreigners, non-Ghanaians, our ancestors fought for this land. Yes. So sometimes some things are not understood, how things are going in this country, how someone can just sit down to say this is Ghanaian, this is not Ghanaian. But well, I am not to keep quiet or to sit on this issue. This is the beginning. This is just the beginning. I will take this issue to the national level. I will make sure it goes as the highest point as it can go. I've already lodged a complaint at another police station. I submitted my medical form and I've taken a lawyer. So be it. That very man who assaulted me must be jailed. He must face the law. Even if you are a president, a minister, you have no right to assault a citizen. Not a citizen, even a foreigner, even a Refugee. You have no right. Our rights as humans, our rights as citizens must be preserved. Well, I appeal to the public. Anyone who sees this video, please share it as much as possible. Okay. I also appeal to the public of Tema, those who witnessed the incident at the passport office, please, if you have taken a video, a picture, anything concerning the incident, please share it and send me a copy. My number is 0505224390. My second number is 0551 320 272. Both of them have WhatsApp. Please send it to me. And anyone who has witnessed the incident and wants to testify for me at the police station or at the court or anything, just please get in contact with me. Get in contact with me. This happened to me today. It may happen to someone else tomorrow. And not necessarily about being a Ghanaian or not, or about passport, you know, issues in this. But it is about those people at the offices, at the public offices, whom we pay with our taxes, just for them to assault, discriminate against us. Well,
Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Let's go mu have a conversation yanzu nan. Ana ce mun ji wannan baiwan Allah nan. Unfortunate abin da aka yi mata. Ana ce duniya kowa ji, mun shaida tana kuka, tana kira for justice. Vice President na ƙasar Ghana, His Excellency Alhaji Mahmud Bawumia. Ghana, ƙasar Ghana, mai taimakan shugaban ƙasar musulmi ne. Sannan kuma muna da babban limamin kasa, shi kuma shine shugaban musulmai na ƙasar Ghana. Two strong individuals. Two strong individuals. Wannan abin da ya samu wannan baiwan Allah nan ba matsalan ita kadai ba ne fa jama'a. Ita mutum ɗaya ne yanzu na take face wannan problem. Amma wannan matsala zai kawo babban tashi hankali in ba yi ƙoƙari an soma magance shi tun yanzu ba. Domin ga ta nan mutum musulma mace a haife ta Ghana, ta tafi za ta je ta renew passport, a hana ta, ce a'a sam. Na farko kin sa hijab, da aka tambaye ki wani yare kike yi, sai kika ce kina jin Hausa, kina jin Larabci. To wanga yare biyu shi aka ce a ba karɓan wannan, sai dai kin yi Asantanci. Subhanallah. Wai sai dai ta yi yaren Asantanci, Twi. In ba ta yi wannan yaren ba, ba su ba ta kwalin nan, ita ba Ghanaian ba ne. In muka duba wani kasa kamar Ivory Coast, civil war da suka wurin fadan da ya tashi wurin nan, irin wanga ƙananan gadaman da yake ya faru da ba doke shi serious ba, ya zo lead to tashi hankali years to come. Wani abu ne da yake very important. Baiwan Allah ga kuma wannan magana da ta yi, ta bayar nambobinta guda biyu. To kuma ta fito da kanta ta yi magana tana kuka.
Bugun walakanci suka yi mata wurin nan, jama'a. Suka ce wurin nan ta sa hijab, suka ce kai, cire abin nan, ya kama ya kware cire kanta, ya buga ta wurin nan. Kaga wannan kamar da ta faɗi, musuluncinta ita mutum musulma mai shiri tana sa hijab yana cikin abin da ya ja mata wannan bakin jini. In ba haka ba, ya za a yi a ce wai sai kin speak Twi, yare Asantawa, sa'annan a yadda kamar ke Ganiya ne? Kuma ba shi cikin dokan ƙasar Ghana kamar sai ka zo ka nuna kana jin Asantanci sa'annan a baka kwali ko a yadda kamar kai Ganiya ne. Hausa take ji, tana kuma jin Larabci. Sai suka ce ba su karɓan wannan. Wannan kagan kiyayyan addinin ta karara yana ciki. Gashi na alama karara yana cikin. Duk wanda zaka gan yana kin bai son ya bai gani karara ya gan kaman addininta da musuluncinta yana cikin abin da yasa suka ki yarda kamar ita musulma ne, ita wato Ganiya ne. To me shi nan siyasa yake yi? Domin gashi nan karara musulma ne, tana shiri kuma ta sa hijabinta. Suka ce, "A kina jin Hausa da Larabci, ba za mu yarda ba, ke ba mutumiyan Ghana ba ne, ba baki kwali." Suka buga ta kuma suka kara, suka cire kuma hijabinta. Dazu wani mutum ya rubuto to Qibla FM, ya zo yana cewa wai a yi haƙuri, sister nan kar ta yi magana, in ba haka ba an mai da shi siyasa kuma Ghana kuma kaza kaza kaza. Hey, irin wa'annan mutane nan na gaya maka, in aka yi ma ummanka ko yayanka ko kanwarka wannan abin, za ka ji daɗi? Zai maka daɗi? Kun doki siyasa kun sa cikin kominku, in abin ba kai aka yi ma ba, bai maka ciwo. In dai kanwan wani aka yi ma ko yayan wani ne ko man wani ne, kai dai kana zaune ya maka daɗi, ba ka worry about it. Tunaninka kenan. Amma yau musulma, musulma a yi mata irin wannan abin, sai ka zauna kana ce kana batun siyasa. Waɗanda suke siyasan nan su ma ya kamata su da gaggawa su shiga cikin wannan magana, su taimaka ma wanga baiwan Allah to save muna wato zaman lafiyan da ake da shi daga Ghana. Domin yau tun on the 18th da ya wuce, 19th, 20th, 21, 22, kwana 4 ke ga da wannan abin ya same ta. An ƙyale ta. Bi ma'ana yanzu musulman da suke cikin Ghana nan, an kawo wani sabon rule ne, kaman in aka kama ka wani lungu kana neman wani takarda, sai ka yi yare Asantanci. Sun ƙwace ko'ina kenan fa. Ka gani, sun ƙwace ko'ina kenan. Ya kamata a clear abin nan, a yi aiki da doka. Kar ya zama basis a ce wai sai ka yi Asantanci. Ina disappoint sosai sosai. Na disappoint kamar leaders in Ghana, leaders in musulmai sun allow irin wanga abin yana play. Amma wanga baiwan Allah, maybe inda babanta wani minister ne, ko babanta wani dan siyasa ne, da maza maza sun ga kagan kaman an ba abin kima. Amma musuluncin ta nan bai zama wani abin da za su doke shi da muhimmanci. Abin ban mamaki da abin ban tausan kenan. Amma za ka zo ka gansu suna kara kara, suna wa'azi, wasu suna son musulunci, suna batun musulmai. Ga sister mace, mata ma suna cikin wanda yake musulunci ya nuna kaman in aka violate su, ka saya kaka yadda, ka saya ka karbi mata hakkinta, a bata rightinta. Amma gashi nan tana tafiya left and right. Na leaders suke? Inda kamar muna cikin season siyasa ne, da wannan abin ya samu, wato an doke shi da muhimmanci. Wata baiwan Allah aka take da ita kuma ta rubuto to Qibla FM. Haka ta rubuto, ta ce inda season siyasa ne da sun yi gaggawa, amma ni kuma gaskiya na gaya mata benefit of doubt. Ni dai gaskiya ina ga kaman yanzu maganan ya shiga cikin ofisin wato mataimakin shugaban kasa, His Excellency Alhaji Dr. Mahmud Bawumia. Yana da track record, yana wanga ababen nan, bai tolerate irin wanga injustice nan. To muna fata this time around ya come through for wannan sister ga.
Gashi nambobinta guda biyu ta saka ciki. Ta saka cikin, tana fama a helpunta. Yau Dr. Mahmud Bawumia da National Chief Imam a Sheikh Imam Nuhu Sharubutu, me yasa kake ga ake kira sunansu ko irin wani abu hakan ga in ya samu sisters nan suke kai musu kuka? Domin cikin kasan Ghana baki dai su ne the highest office na musulmai, vice presidential office nan da kuma office of the National Chief Imam, shugaban musulmai. Wurin nan wa'anga sisters in aka yi musu wannan walakanci ya kamata tashi a saya musu. Ba shi dai babanka wani dan siyasa ko yana da wani connection ko umanki kaza. No, musulunci ne, musulma ne, suna da obligation su je su bata assistance. Obligation ne, hakki ne kansu. Amma yau gashi nan waɗanda suka mata wannan zalunci ta yi bold, suka tube ta, suka wato sa hannu a jikinta duka, suka cire hijabinta kawai, suka yadda shi, suka seize, suka kari mata takardunanta duka wurin nan. Na outcry na yake? Ina outcry yake? Unacceptable, unacceptable. Bai dace ba, bai dace ba. Gashi wato bari mu buɗe phone lines da mu doki wani kira ɗaya biyu. Akwai wani bawan Allah da yake earlier ya ce yana da wani maganan da yake so faɗi, mun ba shi dama ya zo faɗi wannan maganan nan yanzu. Sa'annan wato domin da sunan da ya ji za mu shiri, ya ce wai yana da abin da yake yana so ya faɗi, ya kamata mu ba shi dama yi magana shi yanzu nan, sa'annan mu ci gaba. Waɗanda kuke sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar, website mu shine www.qiblafm.com. Na muna faɗin gaskiya ne fa. Wannan sister ga abin da aka yi mata, ni ina America, ban san ta ba, ban taba ganin ta ba, amma na san wato sister na ne musulma. Kai kuma da kake sauraron mun Qibla FM, kila ba ka san ta ba, ka taba ganin ta ba, amma na tabbatar kaya da kanuwanka ne musulma. To wani outcry na show ba sai an je an tube wato na gidanka an violating ta sannan zaka ji zafi ba. Muna na America bayan teku, tana nan Ghana, abin da aka mata kenan, amma ya taba mu musuluncin nan kenan. Ga wani bawan Allah nan ganga. Salamu alaikum. A dan wa.
Assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Malam Fuad.
Ina gajiya?
Saka maka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Ya sunanka kuma daga nake kira?
Sunana Muhammad, kuma ina kira daga Massachusetts.
To, Brother Muhammad, kana live on Qibla FM, duniya na sauraron ka. Wato wata baiwan Allah mai suna Sister Mariam, musulma ne da take Ghana, wani wato government officials suka yi mata duka, suka tube ta tsirara, suka cire mata hijabi, suka bubbuga ta bugun walakanci. Tana kuka, tana kira wai leaders in Ghana, musulmai ina suke, taimaka mata. Dr. Alhaji Mahmud Bawumia, Vice President, National Chief Imam, tana kuka, tana cikin takaici. Ka ji maganan bakinta, me za ka gaya muna?
Subhanallah, subhanallah, abin da ya faru yana da ban takaici. Yana da ban takaici da abin da ke faruwa kasan Ghana. Subhanallah, ga mutanen da suke fitowa China, ga mutanen da suke fitowa garuruka daban-daban suna zuwa Ghana suna samun 'yancin kansu. Ina ga mu musulmai da mu iyayenmu, kakanninmu duka Ghana aka haife su. Yau sai ya zo ya kai wani lokaci da mu musulmai sai a ce ba mu da 'yancin kanmu.
Oh, too bad.
Wallahi, wallahi in ba shugabanninmu, Dr. Bawumia, Vice President, da Chief Imam su ne manyanmu da muke alfahari da su, muke takama da su, ya kamata su yi wani abu batun wanga case da ke faruwa. Abin da aka yi ma baiwan Allah ga bai da daɗin ji.
Ba daɗi.
Saboda baiwan Allah ga tana zama umman wadansu, tana zama kanuwan wadansu, tana zama diya ne ga wadansu. Don shi manzo Allah kuma yana faɗi mana kamar abin da ya samu musulmi da kai mutum bai taba ka ba, baka cikin mu, baka cikin mu. Abin da manzo Allah ya ce kenan. Don shi abin da ya same tanga ya taba musulmai duk duniya duka.
Yau muna cikin bakin ciki. Don shi ya kamata manyanmu su yi wani batun wanga situation da ya faru.
Gaskiya ne.
Farko an abuse ta physically, sexually, emotionally, psychologically, duka an yi mata wanga abubuwa.
Gaskiya ne.
Ina musulmai, ina muke? Ina danwaye, ina muke? Ya mana ya sunan shi, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Musulmai, ku hada kai, ku hada kai. To wanga ya kamata irin case da ya kamata mu zo together, mu gwada kamar mu kuma muna akwai mutane, akwai kuma muna da inci kasan mu.
That's true.
Irin don shi batun wanga kaga wadansu mutane suna cewa kuma me yasa ba ta ji Asanti, ta fito Ghana.
Gaskiya ne.
Iyayenmu da yawa suna kuma shi ba su ji Hausa, ba su ji Asanti.
Gaskiya ne.
Ba yin Asanti ba requirement ne kan kasan Ghana ba. Ba shi ko ina cikin dokan Ghana kamar sai ka yi Asanti sannan ya kamata a recognize ka as Ghanaian citizen.
Haka nan ne.
Wanga situation ya kamata Malam Fuad, muna gode maka da kake stand da gaskiya. Wanga magana saboda Allah muna maka fatan alkhairi, kuma muna gaya maka kaka bari wanga magana ya fita.
Thank you. Thank you. Thank you.
Make sure ka yi har duka kowa ya tanka.
Appreciate it. Mun gode maka.
Don shi wanga contribution kaɗan nake da shi.
Mun gode, mun gode.
Allah ya saka maka alkhairi.
Thank you. Amin, amin, amin.
Godiya.
Thank you so much. That one more brother Muhammad ya ba da very good contribution. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. A wata baiwar Allah yanzu nan ta rubuto salam, sunanta wato Aisha Tufal. Wato wannan baiwar Allah, Hajiya, muna ce miki salam, welcome to Qibla FM. Baiwar Allah da aka zalunce ta ka, aka ci mata mutunci, aka cire ta tsirara, aka mata bulala. Domin me laifinta? Musulma ne, ta sa hijabi, aka ce ta yi Asantanci Twi, ta ce ba ta ji. Suka ce dan ke ba Ghanaian ba, ta ce Ghana aka haife ta, ta mutumin Ghana ne. Ghana. Sai suka ce wani yare kike ji? Ta ce tana jin Hausa, tana jin Larabci. Laifinta duka kenan jama'a. Wa'annan Asantawan suka kuka suka ce a'a, ba su yadda, inda kafin su su yadda ta mutumin Ghana ne, ba da Hausan da Larabcin kawai ba ne, ta yi yaren Asantanci Twi. Ba shi cikin dokan Ghana kamar dole ne she kana jin Twi, ba shi ciki. Ta ce su ba ta takardunta su wuce. Suka tare ta su guda guda biyar, suka kama ta. Shi wani shugabansu da ke Tema passport office daga Ghana ya kama ta, ya ja ta kasa, ya cire mata hijabin, ya wato wai riganta, ya yage riganta duka wuri, ya yage mata riga. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. A gashi nan wani brother Mass Babadu yana rubuta wani abu, da na so ya express maganan shi nan verbally, domin ban fahimci abin da yake rubutowa ba. Ya express kan shi verbally. In ya yi calling, sai a word or two. Muna da wani another kamar 10 minutes or so kan wannan da yake cikakken tattaunawa na zuwa. Wannan highlight ne kawai muke jan kunnin al'umma, amma cikakken magana na zuwa. Akwai maganganu mutane da dama wana musu wannan abin Ghana. Yanzu da muke magana hakan ga, matasa ransu ya bata, wasu suna organize kansu wai za su je su demonstrate kan wannan maganan ga da wanga behavior ga. Suka ce wa bai kamata ana yi ma sisters da manin nan wa'anga walakanci, sai a zauna yi shuru kafin sai dai maybe ya zamana babanka ko ummanka ko wani kakanka wani dan siyasa ne, wai lokaci ake gaggawan ta jin kukan mutum. Ta wannan baiwar Allah kuma, babanta ba dan siyasa ba ne, ummanta ba dan siyasa ba ne, amma musulma ne, mutumiyan Ghana. Mutumiyan Ghana, shi yasa abin da ke ciki ne, ba yaren Hausan da take ji shi ya ja mata bakin jini da Larabci. Suka ce me yasa yaren Hausa take ji, me yasa kuma take jin Larabci, amma me yasa ba ta jin Twi? Kuma Ghana kuma akwai yare da dama fa. Na manta da adadin, amma wani lokaci na taba jin wai ya kai kamar 40. Amma sai su suka ce Twi.
To wasu suka ce wa wannan alama ne suna son su nuna ƙarfi da iko da isa kaman ƙasar nasu ne, sai ka ji wannan yare. To irin wannan abin kuma bai kawo ma kasa alkhairi. A zo ana masa ma mutane wai sai ka ji Twi, kana magana cikin Twi. Shugaban ƙasar Ghana yanzu nan, wato President Nana Akufo-Addo, mutumin Akan ne, yaren shi na suke masa mata kaman she ta yi wannan yaren nan fa. Yaren shi nan Asantancin suka ce wai she ta yi wannan yaren. Amma ba enough reason ba ne. Ba shi cikin dokan kasan. Shi shugaban kasa ne, amma yaren shi ba yaren Ghana kaman kowa dole she ka ji ba ne. Ba haka abin ya kuma shi kuma shugaban kasan ya san haka nan. Mataimakin shi kuma ya san haka nan. Shi yasa da ire-iren su ba za su yarda da irin wanga walakaci ba. Ba za su accept ba, believe me, domin sun san kaman mutane ana face irin wanga challenges. Amma a je a hana ka kwalinka as a citizen of Ghana, a kuma yi maka duka kara buga ka. Abin da aka yi ma wannan baiwan Allah kenan. Kamar yadda kuka ji bakinta tana fadiwa, wai sun buga ta, sun zauna kanta kusan minti 5 tana shan duka. Minti 5 tana shan duka. Mu ji wannan ɓangaren da take brief wato mutane game da dukan nan, a roll wannan partin nan.
He beat me till I fell on the ground.
Subhanallah.
It took a long time. I could say maybe about 5 minutes, the beating. I've been trying to defend myself. So I fell to the ground. He restrained me and asked some two ladies there in the office sitting, watching what was happening, to search me and remove my phone.
Kun gani, baya mata duka bugun walakanci, sai ya kirawo wasu mata guda biyun da suke aiki wurin, ya ce su sa hannu jikinta duka su ciro mishi wayanta. Yana gudu, evidences, hujjojin da ke cikin wayan, yana gudu. Wasu cire ma, sun cire, sun tube ta ne ranar suka mata duka, dukan walakanci duka, domin ta zama musulma, Hausa take ji da Larabci. Suka ce ba su yarda da wannan ba, sai ta yi yaren su kauyensu, Asantanci. In ji wannan mutane, wasu Asantawa ne, kuma kafin su yadda kamar ita mutumin Ghana ne, sai ta yi yaren su. Ghana ake yi wannan abin fa jama'a. Wannan sister aka buga ta bugun walakanci. Wai bugu. Wai is always Allah ya kawo, wai mutane zango kenan. In ji Brother Max Baro ke wannan magana. Ya study ya gan kaman ba su jin zafin wani abu wani lokaci, sai dai malam siyasa ya hada su ko wani abu, an ba shi wani kuɗi, sannan ya yi abin da zaluncin da ya samu wannan system ga ya mishi zafi. Ba daidai ba ne. Ya kamata mutum wato ka yi ƙoƙari ka ji zafin wato sistanka. Wannan bawan Allah abin da ya same ta, musulma ne. Hijabin ya ba su haushi, ta sa hijabi ta zo wurin nan. Shi yana cikin abin da suka kare shakkan da suka ce kai, kai, suna fama ne ko ragu me suke yi ne su rage wato kiman musulman Ghana ne. You don't even know, baka gane abin da ke faruwa. Domin gashi na yanzu nan fa hijabin da ta sa wurin kawai haushinta suka ji. Sannan kuma sai aka zo aka ce wani yare kike ji? Ta ce tana jin yaren Hausa, tana jin Larabci. Suka ce ba su karɓan wannan. Kaga nan ga musulma na farko, ga mace, ga hijabi, ga Hausa, ga Larabci. Suka ce sam, wannan ba su amsa wannan, ba su karɓan wannan, sai dai ta yi wannan yaren su na Asantanci. In ba haka ba, ita ba mutumiyan Ghana ba ne, ba za su ba ta kwalinta ba. Ba su renew mata kwalin. Tana da kwalinta fa, tana da shi, ta zo ta renew ne.
Wannan matsala ya faru daga Tema passport office. Wani kato mutumin Asantawa da ke wurin nan shi ya ce she ta yi wannan yaren kasan shi na garin da shi ya fito cikin Ghana, Asantanci. Amma Hausa ba su karba, Larabci ba su karba. Ina adalci nan? Ina adalci? Shi yasa waɗanda suke kara-kara da suna addini, wasu na kishin musulunci nan, ba su gan rashin adalci na kai ma wanga baiwan Allah ba. Ko dai ya kamata da ce tana cikin wanda suke ba su kudi, sannan su kuma za su nuna bacin rai. Kun gan jama'a, a yi tunani da kyau fa jama'a. Wannan baiwan Allah musulma ne. Ni ban taba ganin ta ba, ban taba ganin ta ba. Tana Ghana, mu America muke. Amma musulunci ya hada mu, abin da aka yi mata nan, duk musulmi duniya duka inda kake, ya kamata ranka ya bata. In kana Nigeria ne, ya kamata ranka ya bata. In kana Ghana ne, ranka ya bata. In kana America ne, ko ina kake, ya kamata ka nuna bacin rai. Ni kabiya na kenan fa. Ummannin mu nan da sisters mu nan, in ga ana walakanta su, ban so, ban yin tolerate wannan abin nan. Ban yin tolerate ina sai wurin nan ana ko in ji an walakanta su, an yi musu irin wannan abin, hankali ne kwanta. Na, ban yin handle wannan abin. Ban yin handle, ban yawa. Ina da wani wato, ina value su. Ina so ina gan suna happy. In suka samu wani headache ne, a shere zamana maybe matan nan da suka samu nasu matsala suke jan juna. Amma in ga namiji ka zo ka kama mace ka je ta kana bugunta kamar yadda aka ma wannan baiwan Allah ga. Unacceptable. Bai dace ba. Bai dace ba jama'a. An tura sako, an ba ofisin wato mataimakin shugaban kasa, His Excellency Dr. Mahmud Bawumia. An tura kuma ofisin National Chief Imam. Muna plead with wa'anga offices nan. Saboda girman Allah su duba wannan kesin baiwan Allah ga. Su assistinta, kamar mata rightinta. Sannan kima musulman Ghana kuma su step up a kiyaye. Suna da wannan power, suna da wannan influence to make sure kaman sun shiga cikin sun yi. Kar su bari wasu su ce kaman zamanin siyasa ne kawai suke show interest, ko lokacin da aka zo aka cika wuri wani maulidi, wuri wani inda aka taru jama'a, ana so a gan wani, sha zo a yi wani big big maganganu. Baiwan Allah ta yi kuka, duniya an gan kukanta, an gan yadda take ta kawo kwatanci abin da aka yi mata. Kowa ji maganan. Kuma in ka je Ghana daga Tema, ana maganan ga ko'ina. Ana magana, akwai wani arne da yake cewa kaman wai kai, wai ya ba shi mamaki kaman yanda aka yi ma wanga matan ga. Leader shugabannin musulmai sun shuru, sai dariya yake cewa kaman kun gani, kun gani. To kaga wanga arne ke yake da su dariya suke yi fa. Domin in an zo da umarnin ga da sisters ga ana walakanta su, ana bugun su, a tujara su. Sai ga mazan da manyan wanda yake ana gansu big father, wato figures, the leaders, suna nan, they don't care about it. Dole ne su ta dariya gefen nan. Suna gan kamar musulmai ana use su ne for siyasa. To kar su bari leaders ne su bari ana view wato behavior su haka nan. Ya kamata su step shi up, ya su yi kokari su handle situation wannan baiwan Allah ga. Za mu buga muku magananta na wannan baiwan Allah kuma, sannan mu gama wannan guntun shirin ga, mun dawo mu zo mu ci gaba. Duka da sun buga ta, sun buga ta, suka tube mata hijabinta. Suna gwada mata kamar next time za ta zo wurin, kar ta zo wurin ta sa wani hijabi wurin nan. Suna discouraging su, suna bata musu confidence su, su bari mutane suna gudun addinin su a cikin Ghana, kuma citizens na Ghana ke walakata su. Kamar da mutane ke tambayan Qibla FM, waya, shin ba ku da, ba an ce mataimakin shugaban kasa musulmi ba ne? In ka ce, eh, haka na aka faɗi. Kuma an faɗi kuma haka nan ne. Musulmi ne. Kuma kamar da ni na fada, yana kokarin shi.
Wannan maganan ga farko, ni dai gaskiya farko shiri da muka yi, na ce ban samani ya kai ofisin ba. Amma as of this moment ga, mu Qibla FM mun forward abin, mun kai ofisin wato the Vice President, His Excellency Dr. Alhaji Mahmud Bawumia, Chief Imam ofisin shi they informed. Shi yasa yanzu al'umma na kallon wannan kesin bauya Allah ga su zo su assisting ta. Mu ji wani magana kuma guntu a bakin wannan bauya Allah ga right here on Qibla FM.
He beat me till I fell on the ground. It took a long time. I could say maybe about 5 minutes, the beating. I've been trying to defend myself. So I fell to the ground. He restrained me and asked some two ladies there in the office sitting, watching what was happening, to search me and remove my phone. Well, after all, I've been able to call my man. He heard part of the conversation, the assault. He heard greater part of it. And when they took the phone, I managed to run away. I opened the gate and ran away. Good evening, everyone. My name is Mariam, Mariam Sulaiman. I'm a resident of Kumasi, but live in Accra now. I want to share an incident with you that happened yesterday, 16th February 2022. I went, before that, have to say something. Why is it all this discrimination, this hatred against the Muslims and the Hausa people of Ghana? How can you tell someone whose grandfather came to reside in Ghana, particularly in Kumasi, for over 30 years before Ghana attaining its independence? We all know most of these veterans who fought for Ghana were Muslims, were Hausa people, were what they call Pepe, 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 or whatever. I don't even know how to pronounce it. Like, I wonder why this hatred, why this discrimination in 2022, and people are still discriminating. When are we going to be Ghanaians? 30 years before independence, my grandfather resided in Ghana. He gave birth to my father, 53, 4 years before independence. Then you come and tell me I'm not a Ghanaian. Well, this is what happened. I went to the passport office to renew my passport. That was yesterday, 16th February 2022.
The vetting level, they were like, they can't believe I'm a Ghanaian just because I can speak Twi, I can speak any other Ghanaian language. Well, so speaking a Ghanaian language is a requirement for you to be a Ghanaian, right? How many Ghanaians that we have never speak any Ghanaian language? Across all the tribes, we have people who don't speak. A lot of our children, they grow up from home speaking English. They wouldn't be able to speak even some correct Ghanaian dialect. Well, this issue or this incident has showed me a lot, a lot of hatred. And I believe this scarf I'm wearing is one of the reasons for that hatred. Well, at the vetting, they refused to believe I'm a Ghanaian. They interrogated me for more than 3 hours. I told them all my story, all my history. And I told them they cannot say my story is not real, it's not logic. It is up to them to go and investigate before they can conclude. At a point, I was exhausted, tired, hungry, thirsty, and I had to take my medication 2 hours earlier. I just packed my documents and I told them, I'm leaving, I'm leaving, I'm going. I walked with my own legs to come and renew my passport. If you are not renewing my passport, I'm leaving. After all, it is not only your office that renew passports. I went to Tema Passport Office. Yeah, Tema Passport Office. So at point when I wanted to leave, they said they wouldn't let me leave. I said, okay, then they should either arrest me, hand me over to the authorities, and process me for court, or should let me go. They cannot hold me against my will in that office. And I picked everything and I left. I left the office. I walked through the corridor. By the time I got to the entrance of the building, about five of them blocked my way and circled me. And there was this man, they call him Boss Boss. I don't know who he is, what security agency he belongs to. He held me, forcefully dragged me back to his office. He Seized my phone, seized my documents, my passport, my bag, and asked me to sit. I declined. I managed to snatch my phone and quickly put it inside my dress. And I dialed the last number I called, that was an immigration officer who witnessed and endorsed the form for me. I told him what was happening, and he stayed online for quite long time. He has heard what was happening. This man got furious, the boss. He got furious, came to take the phone from my bra. I refused. I tried to bite his hand when he was putting it inside my bra, touching my breast. Well, so when I did that, he started beating me. Yes, you heard it well. He beat me till I fell on the ground. It took a long time. I could say maybe about 5 minutes, the beating. I've been trying to defend myself. So I fell to the ground. He restrained me and asked some two ladies there in the office sitting, watching what was happening, to search me and remove my phone. Well, after all, I've been able to call my man. He heard part of the conversation, the assault. He heard greater part of it. And when they took the phone, I managed to run away. I opened the gate and ran away. The boss came after me and pushed me to the ground, then held one of my feet and dragged me back to his office. When we got to the, like, I was lying on the ground and he dragging me, holding my foot or my leg. So I used my free foot against the wall at the entrance of his office, and I was shouting to people to help. Fortunately, there were a lot of applicants. I asked, I pleaded with them, someone should take his phone and video what was happening, at least record what was happening. I don't know if anyone has done it, but I've seen a couple of people holding their phones in a way that shows maybe they are videoing what is happening. The man took my scarf and my shoes and took it back to his office. He already has my phone, my bag, and my documents, my passport. Well, I ran to the street. A certain policeman in uniform who witnessed part of the incident, but he thought I was wrong at the beginning, so he helped the boss to restrain me. He came after me and he was apologizing that he didn't know what was happening, but I should come with him to the nearest police station to lodge a complaint. I went with him, but the station commander or whatever, as if he's a brother to the boss. Meanwhile, he did it. Okay, at least he doesn't. I don't even know. I didn't even know the person's name. I just say someone at the passport office. He was just defending, justifying what he did. Now, even if I'm a foreigner, even if I forged or I bought my passport, he has no right to lay a hand on me. He has no right to assault me physically. He has no right to subject me to sexual harassment. And he has no right to subject me to psychological trauma. Even if I'm a criminal, and those who did the passport for me, they are to be questioned, not me. If I tell them to put their hands in fire, would they? So I'm just trying to show that what they did, even if I were a criminal, even if I have forged the passport as they claim, this is out of law. But for Ghana, everybody takes law into his own hands. The martial law. I don't know. Maybe we have to uprise for our rights. Yes, we have to uprise for our rights. Those people who claim they are Ghanaians, many of them, of their ancestors, never fought for Ghana. They even sold Ghanaians and sold the land of Ghana to the colonial masters. Yet now, and most of our ancestors, whom they call us foreigners, non-Ghanaians, our ancestors fought for this land. Yes. So sometimes some things are not understood, how things are going in this country, how someone can just sit down to say this is Ghanaian, this is not Ghanaian. But well, I am not to keep quiet or to sit on this issue. This is the beginning. This is just the beginning. I will take this issue to the national level. I will make sure it goes as the highest point as it can go. I've already lodged a complaint at another police station. I submitted my medical form and I've taken a lawyer. So be it.
That very man who assaulted me must be jailed. He must face the law. Even if you are a president, a minister, you have no right to assault a citizen. Not a citizen, even a foreigner, even a refugee. You have no right.
Sister Maryam Suleiman kenan take magana, wanda aka yi mata dukan nan, musulman da aka mata duka, government officials daga passport office daga Ghana suka buga ta. Ta yi wani magana nan ganga mai muhimmanci. Bari mu yi magana kaɗan wurin nan, sannan mu ji sauran magananta, mu wrap up wannan shirin ga. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mun Qibla FM. Baiwar Allah ga ta wani magana, ta ce wai wannan abin da aka yi mata, wannan zalunci, za ta tafi da shi to the national level. Nan magana ne, tana magana ne da manyan musulmai mun ƙasar Ghana, shugaban musulmai na kasa, a Sheikh Imam Nuhu Sharubutu, da kuma wato first, second Muslim vice president na Republic of Ghana, wato Alhaji Mahmud Bawumia, vice president. Wa'anga guda biyun ga, so da yawan musulmai inda cikin Ghana kake musulmi, su guda biyun ga, Chief Imam shine shugaban musulmai na kasa baki ɗai Ghana. Wannan kuma wato vice president yana nan matsayin baba ko yaya ko kani ma wasu, amma matsayin shi as a vice president, shi yana nan matsayin baba ne, shi kuma Chief Imam na matsayin kaka. So tana plead with wa'anga two powerful individuals, influential cikin ƙasar Ghana. Ga baba nan, ga kaka nan. Kun ji abin da aka yi mata, matsayinta musulma, 'yar Ghana, wurin aka haife ta, ta tafi ta je ta renew passportinta, aka mata dukan walakanci, suka ce wai ba su yadda ita mutumiyan Ghana ba ne. Kuma Qibla FM da muka yi bincike ya nuna karara wannan wato family ta duka Ghanaians ne, Ghana aka haife su zamanin babanni da kakanni. Amma gashi matsalan wa'anga mutanen, wai she ta yi yaren Asantanci, Hausan da take yin ba su so Hausan, kabilansu ba su ƙauna wannan yaren Hausan. To shi take ji, tana jin Hausa, tana jin kuma Larabci. Suka ce sam, wanga yare guda biyu ba su so, sai ta yi Asantanci. Wannan tribalism ga shi ke cause distrust tsakanin mutane, ba trust mutane, yana cause conflict tsakanin mutane, different tribes, yana kawo wato tension ya je high. Kuma Ghana kuma an san kasan da zaman lafiya. Wa'anga two leaders, bawon ya Allah, kun ji ta, ku take ma kukan, ku take ma magana, ku ne leaders. Kamar da na gaya muku, kuma mun gaya ma wannan bawon Allah da muka ga wannan abin na yawo, Qibla FM gaskiya mun doke shi, mun kai ƙofar wannan manyan nan. Yanzu da muke magana, ofisin Vice President of the Republic of Ghana, His Excellency Alhaji Mahmud Bawumia, sun samu kesin nan. Ofisin Chief Imam suna da labari su kuma. Bawon Allah na tana nan har yanzu nan tana plead with them, kar su bari a zalunce ta hakan nan a wuce kawai. In ba ka ba, in aka so mai ma mutane musulman Ghana, ya kawo rashin kwanciyar hankali cikin kasa. Ana magance irin wanga abin da sauri ne, domin yanzu ga ko'ina ka bi wannan magana ake yin yanzu, yana gain wato traction za shi. Wasu ransu ya bata, suna fushi. Akwai wasu matasa yanzu nan suna organize kansu, za su je su demonstrate kan wannan abin da ake ma musulmai da Ghana. Ba wani dokan ƙasar Ghana da ya ce wai sai kana jin Asantanci sannan ka zama citizen. Very dangerous wato situation ne.
Yana da matsala sosai sosai sosai. Ya kamata duba. Shi sa leaders nan, sister ga ku come to assistance ta, sannan kuma tana plead with you. Ba ta shi ita yanzu nan walakancin da ta shan na betin ka wani, listen, na betin ka anything. Inda ba domin hijabin da take sawa ba, kuma ba domin tana jin Hausa da Larabci ba, da ba su yawan shakkanta kaman ko ita mutumiyan Ghana ne ko ba mutumiyan Ghana ba. Da sun bata. Amma ga ta nan musulma, yar musulma mace, ta sa hijabi, ta zo kuma wai tana jin Hausa da Larabci. Kabilan su kuma kenan wanda suka san su sun faɗi. Wai ba su son wannan abin nan, sai kaya santanci. Wannan ya zai kawo haɗin kai? Wannan wato Vice President Mahmud Bawumia shi ne musulman da dama suke fata wata rana ya zama shugaban kasa. To irin wanga ababen da ke faruwa, cin mutuncin musulman da ake musu da wannan walakanci, ya become a part of record shi da kanshi. Wani role yake play irin wanga critical issue da wasu sun ce wai ba su so, wai lokacin siyasa ne ake gan ake doka abin da muhimmanci. Amma ni na disagree da wannan mutane. Na ce domin lokacin abin da yasa na disagree, ni na da imanin lokacin ofisin shi bai sani ba. Amma yanzu ga mun tattara cikin ikon Allah mun ba ofisin nan. Muna da evidence wannan. Muka ba ofisin, they have it. Suna da shi, suna da contact details matan ga. Yanzu duniya ana jira duba ya za su, wani assistance za su ba wannan baiwan Allah. Ofisin shugaban musulman ƙasar Ghana shi kuma ana kallo wani assistance za su bata. Maybe ita ba wani attajira ba ne, ba mai kuɗi ba ne. Babanta ba wani ministan kasa ba ne, ba wani, you know, da babban dan siyasa ba ne. Ummanta ba wani, you know, big time politicians ba ne. Amma musulma ne, wannan mu ya ishe mu. Mu wannan kawai ya ishe mu. Kuma na da imani wannan kuma ya ishe wato Vice President Mahmud Bawumia da kuma Chief Imam a Sheikh Imam Alhaji Nuhu Sharubutu. Mu ji sauran maganan baiwan Allah, za ta zo ta kara nanata nambobinta guda biyu. Wannan nambobinta nan yana kan WhatsApp. Kai da kake da wani role da zaka ka play, ka help wannan baiwan Allah cikin wannan situation, the number is there. Ta ce wai tana buƙatar, wasu sun doki bidiyon nan, amma sun ki fitowa da shi. Sun ki fitowa da shi domin me? Su tare wannan zaluncin da aka yi mata nan. Waɗannan mutanen da suka yi shi wurin kai a duniya a ga abin da suka yi. Wasu sanin yadda ransu ya bata, yanzu nan sun offer $5,000, suna neman wannan video footage nan. $5,000. Kai da kake da shi, kaka zo da shi kuma rabi-rabi. Rabi-rabi. Suna neman cikakken video nan. Amma ni na san dai wannan, ku duba fa, shi wannan boss bossin da ya sa suka buga tan, wayanta ya ƙwace, ya zai bar na wancan da suke recording nan? Kila su kuma ƙwace musu waya. Amma shi Allah ya sa baiwan Allah tana nan da rai domin ta narrate abin da yake ya same ta. A call for an investigation about the justice. Mu koma mu ji sauran magananta, sannan kuma za ta kara nanata wato nambobin da ake za ya kira ta kai. Go ahead, Sister Maryam Suleiman.
Our rights as humans, our rights as citizens must be preserved. Well, I appeal to the public. Anyone who sees this video, please share it as much as possible. Okay. I also appeal to the public of Tema, those who witnessed the incident at the passport office, please, if you have taken a video, a picture, anything concerning the incident, please share it and send me a copy. My number is 0505224390.
My second number is 0551 320 272. Both of them have WhatsApp. Please send it to me. And anyone who has witnessed the incident and wants to testify for me at the police station or at the court or anything, just please get in contact with me. Get in contact with me. This happened to me today. It may happen to someone else tomorrow. And not necessarily about being a Ghanaian or not, or about passport, you know, issues in this. But it is about those people at the offices, at the public offices, whom we pay with our taxes, just for them to assault, discriminate against us. Well, we are paying them. They disrespect us. We are paying them. They assault us. We are paying them. They do all sorts of things. They thought it is their power that took them to that point or to that position. Please, anyone who thinks he can help with an information, a video, anything, or can testify on for me, please, you are welcomed. Thank you very much. He beat me till I fell on the ground. It took a long time. I could say maybe about 5 minutes, the beating. I've been trying to defend myself. So,
Very sad situation indeed. Suna na Fuad Umar, kun ji wannan baiwar Allah nan, Sister Maryam, da abin da aka mata. Abin yana da cin rai ƙwarai. Ba da jimawa ba za mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu, kuma details ɗinta, wanda kake da wani assistance, reach out to her. Sisters mu duka da uwayenmu musulmai, Allah kiyaye ku. Until the next one, ana ce muku salam.